Yana da wuya a ce wani ba shi da hasada. Ya ce abu ne mai wuya, la yakadu yaslamu minhu ahadun. Yana da wahala ma a ce ɗan adam ya kuɓuta daga hasada. Sai ce kawai ɗayan biyu ne, mallam ya hamilhu hasaduhu alal bagi, idan hasadan bata sa ka kai ga mugunta ba, lam yadurru hasadu, wannan hasadan ba zai cutar da kai a duniya ba, zai cutar da kai a lahira ba. To kaga kenan abin da zaka lura da shi, hasadan zai taso, saboda ai yana daga cikin abin da malamai suke faɗa mafi sharri na rayuwar ɗan adam, yana daga cikin tarko na shedan mafi girma. So kaga kenan zai wuya ɗan adam ya kuɓuta, amma da tunanin ya zo sai ka danne shi. Wannan tunanin ya zo ka danne shi, kar ka yadda hassadan ta bar zuciya ta zo hannu ko ta zo idanunka, don in ta zo idanu za a gane, in ta zo hannuwanka za ka sa hannu. To kar ka yadda jikinka ya amsa kiran hassada. Idan ka ji ranka bai so ba, ka yi ƙoƙari ka danne ma ranka. Ibn Abdulbar ya ce to wannan hasadar da ita da babu a gurinka duk ɗaya ne, saboda ba za ta maka illa a duniya ba, kuma ba za ta maka illa a lahira ba. Akwai wani hadisi ma na Abu Huraira wanda wasu malaman suna inganta shi, inda annabi yake cewa idza hasadtum fala tabgu. Ƙarƙashin wannan ne Ibn Taymiyya yake wannan bayani. Annabi ya ce idan hassada ta zo muku to kar ku kai ga mugunta. Kaga annabi yana nufin hassada in ta zo zuciya kar ka yadda ta dawo hannunka, don in ta dawo hannunka nan ne za a yi mugunta, ko ta dawo kan harshenka ko kuma ta dawo idanunka. Sai manzon Allah ya ce wa idza zanantum fala tuhiqu, idan zato mara kyau ya shiga zukatanku to kar ku tabbatar da wannan zato din. Wannan yana da wuya a ce wani ba shi da hasada. Ya ce abu ne mai wuya, la yakadu yaslamu minhu ahadun. Yana da wahala ma a ce dan adam ya kuɓuta daga hasada. Sai ce kawai ɗayan biyu ne, mallam ya hamilhu hasaduhu alal bagi, idan hasadan bata sa ka kai ga mugunta ba, lam yadurru hasadu, wannan hasadan ba zai cutar da kai a duniya ba, zai cutar da kai a lahira ba. To kaga kenan abin da zaka lura da shi, hasadan zai taso, saboda ai yana daga cikin abin da malamai suke faɗa mafi sharri na rayuwar ɗan adam, yana daga cikin tarko na shedan mafi girma. So kaga kenan zai wuya ɗan adam ya kuɓuta, amma da tunanin ya zo sai ka danne shi. Wannan tunanin ya zo ka danne shi, kar ka yadda hassadan ta bar zuciya ta zo hannu ko ta zo idanunka, don in ta zo idanu za a gane, in ta zo hannuwanka za ka sa hannu. To kar ka yadda jikinka ya amsa kiran hassada. Idan ka ji ranka bai so ba, ka yi ƙoƙari ka danne ma ranka. Ibn Abdulbar ya ce to wannan hassadar da ita da babu a gurinka duk ɗaya ne, saboda ba za ta maka illa a duniya ba, kuma ba za ta maka illa a lahira ba. Akwai wani hadisi ma na Abu Huraira wanda wasu malaman suna inganta shi, inda annabi yake cewa idza hasadtum fala tabgu. Karkashin wannan ne Ibn Taymiyya yake wannan bayani. Annabi ya ce idan hassada ta zo muku to kar ku kai ga mugunta. Kaga annabi yana nufin hassada in ta zo zuciya kar ka yadda ta dawo hannunka, don in ta dawo hannunka nan ne za a yi mugunta, ko ta dawo kan harshenka ko kuma ta dawo idanunka. Sai manzon Allah ya ce wa idza zanantum fala tuhiqu, idan zato mara kyau ya shiga zukatanku to kar ku tabbatar da wannan zato din. Wannan yana da wuya a ce wani ba shi da hasada. Ya ce abu ne mai wuya, la yakadu yaslamu minhu ahadun. Yana da wahala ma a ce dan adam ya kuɓuta daga hasada. Sai ce kawai ɗayan biyu ne, mallam ya hamilhu hasaduhu alal bagi, idan hasadan bata sa ka kai ga mugunta ba, lam yadurru hasadu, wannan hasadan ba zai cutar da kai a duniya ba, zai cutar da kai a lahira ba. To kaga kenan abin da zaka lura da shi, hasadan zai taso, saboda ai yana daga cikin abin da malamai suke faɗa mafi sharri na rayuwar ɗan adam, yana daga cikin tarko na shedan mafi girma. So kaga kenan zai wuya ɗan adam ya kuɓuta, amma da tunanin ya zo sai ka danne shi. Wannan tunanin ya zo ka danne shi, kar ka yadda hassadan ta bar zuciya ta zo hannu ko ta zo idanunka, don in ta zo idanu za a gane.
In ta zo hannuwanka za ka sa hannu. To kar ka yadda jikinka ya amsa kiran hassada. Idan ka ji ranka bai so ba, ka yi ƙoƙari ka danne ma ranka. Ibn Abdulbarr ya ce to wannan hassadar da ita da babu a gurinka duk ɗaya ne, saboda ba za ta maka illa a duniya ba, kuma ba za ta maka illa a lahira ba. Akwai wani hadisi ma na Abu Huraira wanda wasu malaman suna inganta shi, inda Annabi yake cewa idza hasadtum fala tabghu. Karkashin wannan ne Ibn Taymiyya yake wannan bayani. Annabi ya ce idan hassada ta zo muku, to kar ku kai ga mugunta. Kaga Annabi yana nufin hassada in ta zo zuciya, kar ka yadda ta dawo hannunka, don in ta dawo hannunka nan ne za a yi mugunta, ko ta dawo kan harshenka, ko kuma ta dawo idanunka. Sai manzon Allah ya ce wa idza zanantum fala tuhiqu. Idan zato mara kyau ya shiga zukatanku, to kar ku tabbatar da wannan zato din. Wannan yana da wuya a ce wani ba shi da hasada. Ya ce abu ne mai wuya, la yakadu yaslamu minhu ahadun. Yana da wahala ma a ce dan adam ya kuɓuta daga hasada. Sai ce kawai ɗayan biyu ne: mallam ya hamilhu hasaduhu alal bagi, idan hasadan bata sa ka kai ga mugunta ba, lam yadurru hasaduhu, wannan hasadan ba zai cutar da kai a duniya ba, zai cutar da kai a lahira ba. To kaga kina abin da zaka lura da shi, hasadan zai taso, saboda ai yana daga cikin abin da malamai suke faɗa mafi sharri na rayuwar ɗan adam, yana daga cikin tarko na shedan mafi girma. So kaga kenan zai wuya ɗan adam ya kuɓuta, amma da tunanin ya zo sai ka danne shi. Wannan tunanin ya zo ka danne shi. Kar ka yadda hassadan ta bar zuciya ta zo hannu ko ta zo idanunka, don in ta zo idanu za a gane, in ta zo hannuwanka za ka sa hannu. To kar ka yadda jikinka ya amsa kiran hassada. Idan ka ji ranka bai so ba, ka yi ƙoƙari ka danne ma ranka. Ibn Abdulbarr ya ce to wannan hassadar da ita da babu a gurinka duk ɗaya ne, saboda ba za ta maka illa a duniya ba, kuma ba za ta maka illa a lahira ba. Akwai wani hadisi ma na Abu Huraira wanda wasu malaman suna inganta shi, inda Annabi yake cewa idza hasadtum fala tabghu. Karkashin wannan ne Ibn Taymiyya yake wannan bayani. Annabi ya ce idan hassada ta zo muku, to kar ku kai ga mugunta. Kaga Annabi yana nufin hassada in ta zo zuciya, kar ka yadda ta dawo hannunka, don in ta dawo hannunka nan ne za a yi mugunta, ko ta dawo kan harshenka, ko kuma ta dawo idanunka. Sai manzon Allah ya ce wa idza zanantum fala tuhiqu. Idan zato mara kyau ya shiga zukatanku, to kar ku tabbatar da wannan zato din. Wannan yana da wuya a ce wani ba shi da hasada. Ya ce abu ne mai wuya, la yakadu yaslamu minhu ahadun. Yana da wahala ma a ce dan adam ya kuɓuta daga hasada. Sai ce kawai ɗayan biyu ne: mallam ya hamilhu hasaduhu alal bagi, idan hasadan bata sa ka kai ga mugunta ba, lam yadurru hasaduhu, wannan hasadan ba zai cutar da kai a duniya ba, zai cutar da kai a lahira ba. To kaga kina abin da zaka lura da shi, hasadan zai taso, saboda ai yana daga cikin abin da malamai suke faɗa mafi sharri na rayuwar ɗan adam, yana daga cikin tarko na shedan mafi girma. So kaga kenan zai wuya ɗan adam ya kuɓuta, amma da tunanin ya zo sai ka danne shi. Wannan tunanin ya zo ka danne shi. Kar ka yadda hassadan ta bar zuciya ta zo hannu ko ta zo idanunka, don in ta zo idanu za a gane, in ta zo hannuwanka za ka sa hannu. To kar ka yadda jikinka ya amsa kiran hassada. Idan ka ji ranka bai so ba, ka yi ƙoƙari ka danne ma ranka. Ibn Abdulbarr ya ce to wannan hassadar da ita da babu a gurinka duk ɗaya ne, saboda ba za ta maka illa a duniya ba, kuma ba za ta maka illa a lahira ba. Akwai wani hadisi ma na Abu Huraira wanda wasu malaman suna inganta shi, inda Annabi yake cewa idza hasadtum fala tabghu. Karkashin wannan ne Ibn Taymiyya yake wannan bayani. Annabi ya ce idan hassada ta zo muku, to kar ku kai ga mugunta. Kaga Annabi yana nufin hassada in ta zo zuciya, kar ka yadda ta dawo hannunka, don in ta dawo hannunka nan ne za a yi mugunta, ko ta dawo kan harshenka, ko kuma ta dawo idanunka. Sai manzon Allah ya ce wa idza zanantum fala tuhiqu. Idan zato mara kyau ya shiga zukatanku, to kar ku tabbatar da wannan zato din. Wannan Yana da wuya a ce wani ba shi da hasada. Ya ce abu ne mai wuya, la yakadu yaslamu minhu ahadun, yana da wahala ma a ce ɗan adam ya kuɓuta daga hasada. Sai ce kawai ɗayan biyu ne, man lam yahmilhu hasaduhu alal baghi, idan hasadan bata sa ka kai ga mugunta ba, lam yadurruhu hasaduhu, wannan hasadan ba zai cutar da kai a duniya ba, zai cutar da kai a lahira ba. To kaga kenan abin da zaka lura da shi, hasadan zai taso, saboda ai yana daga cikin abin da malamai suke faɗa mafi sharri na rayuwar ɗan adam, yana daga cikin tarko na shaiɗan mafi girma. So kaga kenan zai wuya ɗan adam ya kuɓuta, amma da tunanin ya zo sai ka danne shi, wannan tunanin ya zo ka danne shi, kar ka yadda hassadan ta bar zuciya ta zo hannu ko ta zo idanunka, don in ta zo idanu za a gane, in ta zo hannuwanka za ka sa hannu. To kar ka yadda jikinka ya amsa kiran hassada. Idan ka ji ranka bai so ba, ka yi ƙoƙari ka danne ma ranka. Ibn Abdulbarr ya ce to wannan hasadar da ita da babu a gurinka duk ɗaya ne, saboda ba za ta maka illa a duniya ba, kuma ba za ta maka illa a lahira ba. Akwai wani hadisi ma na Abu Huraira wanda wasu malaman suna inganta shi, inda annabi yake cewa idza hasadtum fala tabgu. Karkashin wannan ne Ibn Taymiyya yake wannan bayani. Annabi ya ce idan hassada ta zo muku, to kar ku kai ga mugunta. Kaga annabi yana nufin hassada in ta zo zuciya, kar ka yadda ta dawo hannunka, don in ta dawo hannunka nan ne za a yi mugunta, ko ta dawo kan harshenka, ko kuma ta dawo idanunka. Sai manzon Allah ya ce wa idza zanantum fala tuhiqu, idan zato mara kyau ya shiga zukatanku, to kar ku tabbatar da wannan zato din. Wannan la yakadu yaslamu minhu ahadun, yana da wahala ma a ce dan adam ya kuɓuta daga hasada. Sai ce kawai ɗayan biyu ne, man lam yahmilhu hasaduhu alal baghi, idan hasadan bata sa ka kai ga mugunta ba, lam yadurruhu hasaduhu, wannan hasadan ba zai cutar da kai a duniya ba, zai cutar da kai a lahira ba. To kaga kenan abin da zaka lura da shi, hasadan zai taso, saboda ai yana daga cikin abin da malamai suke faɗa mafi sharri na rayuwar ɗan adam, yana daga cikin tarko na shaiɗan mafi girma. So kaga kenan zai wuya ɗan adam ya kuɓuta, amma da tunanin ya zo sai ka danne shi, wannan tunanin ya zo ka danne shi, kar ka yadda hassadan ta bar zuciya ta zo hannu ko ta zo idanunka, don in ta zo idanu za a gane, in ta zo hannuwanka za ka sa hannu. To kar ka yadda jikinka ya amsa kiran hassada. Idan ka ji ranka bai so ba, ka yi ƙoƙari ka danne ma ranka. Ibn Abdulbarr ya ce to wannan hasadar da ita da babu a gurinka duk ɗaya ne, saboda ba za ta maka illa a duniya ba, kuma ba za ta maka illa a lahira ba. Akwai wani hadisi ma na Abu Huraira wanda wasu malaman suna inganta shi, inda annabi yake cewa idza hasadtum fala tabgu. Karkashin wannan ne Ibn Taymiyya yake wannan bayani. Annabi ya ce idan hassada ta zo muku, to kar ku kai ga mugunta. Kaga annabi yana nufin hassada in ta zo zuciya, kar ka yadda ta dawo hannunka, don in ta dawo hannunka nan ne za a yi mugunta, ko ta dawo kan harshenka, ko kuma ta dawo idanunka. Sai manzon Allah ya ce wa idza zanantum fala tuhiqu, idan zato mara kyau ya shiga zukatanku, to kar ku tabbatar da wannan zato din. Wannan.